أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a suratu Al-Ahqaf, sura ta 46 a jerin surar Alkur'ani mai girma mai ayoyi 35. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 28. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 29, faɗin Allah ta'ala: wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Allah ta'ala ya ce: wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni, kuma a yayin da muka wato juyo maka da wasu jama'a daga cikin aljannu, yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani, falamma hadaruhu, a lokacin da suka halarto shi, qalu ansitu, sai suka ce ku yi shiru. Falamma qudiya, a lokacin da aka gama, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya zuwa ga jama'ar su suna masu gargaɗi. Qalu ya qaumana, suka ce ya ku jama'ar mu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, lalle ne mu mun ji wani littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, mai gazgantar da abin da ke gaba gare shi, yahdi ila alhaqqi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, kuma zuwa ga tafarki miƙaƙƙe. Ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku jama'ar mu ku karɓa wa mai kiran Allah, wa aminu bihi, kuma ku yi imani da shi, ya gafir lakum min zunubikum, zai gafarta muku daga zunubanku, wa yujirikum min azabin alim, kuma ya tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Wa man la yujibu da'i Allah, kuma duk wanda ba zai karɓa wa mai kiran Allah ba, falaysa bi mu'jizin fil ardi, to wannan ba zai buwayi Allah ba a bisa ban ƙasa, wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma baya da wasu majibanta koma bayan shi. Ula'ika fi dalalin mubin, wayannan suna cikin bata mabayyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan ya yi wa mutanen Makka da'awa sun ƙi karɓawa, ya tafi wajen dangin mahaihiyar shi da ke Ta'if, ya domin ya yi masu da'awa a can wurin, watakila ko abin ya samu karɓuwa can. Can ma ya tarda an jera wasu matasa da ƙunƙaye suna jihon shi, ba su karɓa ba suka ƙi. Manzon Allah ya juyo cikin damuwa da baƙin ciki akan hanya yayi addu'a yake cewa: Allahumma ilaika ashku da'afa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas. Ya Allah, ina kai koken raunina zuwa gare ka. Ya Allah, ina kai koken wato kasawata da kuma raunin da nake da shi a wajen mutane zuwa gare ka, da wato gazawar dubara ta da karamcin ƙarhina.
Ya ce, ya Allah, gawa za ka jingina ni, ya arhamar rahimin, ya kai mahi tausayin masu tausai, ila man takiluni, wajen wa za ka jingina ni, ila aduwwin ya tajahamuni, aw ila qaribin mallaktahu amri, za ka jingina ni ne zuwa ga wani maƙiyi wanda zai wato cutar da ni, ko zuwa ga wani makusanci wanda ka mallaka mashi al'amarina. Yace in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, idan dai baka yi hushi da ni ba to bazan damu ba duk abin da yake samu na, sai dai ghaira anna afwaka hiya awsa'uli, sai dai yalwan wato gafaranka da yahuwanka shine yafi yalwata a gare ni. Lakal utuba hatta tarda, gare ka ne wato nake ta komawa har sai ka yarda. Wala haula wala quwwata illa billah. Bayan manzon Allah ya gama wannan addu'ai, ya tafi akan hanya, sai ya kwana a wajen wani iccen dabino akan hanya nan wurin. To nan cikin wajen wannan iccen dabino ne da ya tashi lokacin sallar asuba yana karatun Alkur'ani, sai Allah ya turo wasu jama'a ta aljannu suka zo daidai gurin suna sauraron Alkur'anin shi, wanda shine Allah ta'ala ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, kace an yi mini wahayin cewa wasu jama'a na aljannu sun saurari karatuna, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, suka ce lalle ne mu mun ji wani alqur'ani wanda yake cike da al'ajabi, yahdi ila rushdi fa amanna bihi, wanda yana shiryarwa zuwa ga tafarki na shiriya, sai muka yi imani da shi. Kuma Allah ya ce wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alqur'an. To wannan aljannun da suka zo suka saurari manzon Allah sallallahu a karo na farko 'yan kaɗan ne, ko manzon Allah bai san da sun zo sun saurare shi ba, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yarda Allah tabbata a gare su ya faɗi. Amma akwai karo na gaba wanda suka dawo gayya guda, wanda shi kuma wannan guda ma suka turo cikinsu ya zo ya kira manzon Allah sallallahu. Manzon Allah ya tashi ya tunkari inda suke, ya masu wa'azi, ya masu gargaɗi, ya umarce su, ya hana su, ya karanta masu suratul Rahman gaba ɗayanta. Wato har ma duk lokacin da aka ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai su ce la bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzib falakal hamdu. Ba ma mu ƙaryata komai daga cikin ni'imominka ya Ubangiji, gare ka godiya take. Wanda manzon Allah sallallahu wata rana da ya karanta wa mutane suratul Rahman sai ya ce haƙiƙan aljannu sun hiku ba da kyaukyawan amsa a lokacin da ake karanta masu alƙur'ani, domin ban karanta masu wata aya ba a cikin faɗin Allah fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai sun ba da cikakka amsa akan haka. Don haka manzo Allah sallallahu bayan ya masu wa'azi, ya karanta masu Qur'ani, ya masu umarni, ya hane su, ya naɗa wasu cikin su su zamo masu wa'azi cikin ƴan uwansu idan sun koma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan ne suka mai tambayoyi kuma ya ba su amsa. A cikin tambayoyin da suka yi mashi suka ce menene zai zame mama guziri? Manzo Allah sallallahu ya ce dukkanin kashi wanda ɗan adam ya yadda, idan dai ya ambaci sunan Allah a wajen cin wannan nama, to wannan ƙashin sai ya zame maku wato nama lahiyayye, za ku zai zama nama gare ku. Daka daga wannan lokacin sai zamana aljannu sun samu guzirinsu, shine wato ƙasusuwa wanda ɗan adam suke yaddawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo ya hana sahabban shi yin wato kace bayan gari da ƙashi, yace domin abincin ƴan uwanku ne aljannu. Da haka a cikin wannan wato tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da aljannu, akwai karantarwa da take nuna cewa shi manzon Allah ba annabi bane wanda Allah ya turo zuwa ga mutane kadai, bar ya turo shi ne zuwa ga mutane da aljannu gaba ɗaya. Don haka annabi ne na athaqalain, na aljannu da mutane. Allah ta'ala ya ce wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. A yayin da muka wato bijiro maka da wasu jama'a na aljannu, muka kauto da su suka zo nan. Wannan kuma jama'a ta aljannu dalilin zuwan su ma har su saurari alqur'ani, da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ambata cewa aljannu sun kasance kamin a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa sama, suna sauraro maganganu na mala'iku, suna ɗaukowa suna kawo mabokaye. Shi yasa in suka jiyo magana guda ta gaskiya sai su zo su cakuɗa ta da ƙarya 100, sai su kawo maboka, sai shi kuma boka ya ta takama da wannan gaskiya guda da yayi, ya zama ana ta gazganta shi saboda ya taɓa aiki sau guda ya zama daidai, ya zama sauran ƙaryakin shi ba a ganin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari yace lokacin da aka turo shi a matsayin annabi, Daga wannan lokacin sai aka ɗauki matakin tsaro a sama, aka sanya tsaro, aka hana aljannu. Su kuma sun saba, duk kowa na da plus plus kin shi wanda yake zuwa ya zauna ta sauraro maganganu a sama. To sai ya zama na bayan an ba manzon Allah annabta, su ba su da labarin komai, ba su san an ba shi annabta ba. Duk wanda ya je ya sauraro sai ya ji an je hikike shi da taurari, ko ya mutu, ko ya yi rauni, ko kuma makamancin haka. To sai suka zo suna tattaunawa tsakaninsu, wai menene yake faruwa ne yanzu? Da muna zuwa mu sauraro labarai da kyau cikin sauƙi mu zo mu kawo, faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Amma yanzu duk wanda ya je ya sauraro to zai samu taurarin da za a jehe shi da shi wanda zai hallakar da shi. Sai suka kai koken wannan matsalai wajen Iblis. Sai Iblis ya ce masa to akwai wani babban lamari kau da ya faru bisa duniyan nan. Sai ya baza rundunar gabacin duniya da yammacin duniya da arewacin duniya da kudancin duniya, ya ce ku je ku shaƙo labarai, bisa ƙasar nan akwai wani sabon lamari wanda ya faru. To shine waɗanda ya tunkuɗa a wannan yankin sai suka zo suka tar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen itaciyan nan yana karanta alƙur'anin nan. Ko da suka tunkaro wajen sai suka ce ma junansu ku shiru, ku shiru, ku saurara. Suka yi shiru suka saurara, sauraro na natsuwa, suka koma suka ba da labari. Sai ya ce wanga lamarin da kuka ji tabbas shine dalilin kange ku da kuma hana ku da ku sauraro labarai daga sama. Allah ta'ala ya nuna a nan ya kawo wata jama'a ta aljannu zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah yana cikin karatun alƙur'ani, kuma aljannun nan sun tsaya sun saurari alƙur'anin nan, saurare irin na basira. Domin abin da yake nuna cewa saurari irin na basira suka yi, domin sun gane duk abin da aka faɗi, kuma da suka juya ma masu wa'azi suka zama zuwa ga mutanensu. Wannan ya nuna duk mutumin da zai zo wajen karanta alƙur'ani ya yi fagamniya ya ƙi natsuwa, to aljannu sun ɗara shi natsuwa, domin su lokacin da suka zo a alƙur'ani cewa suka yi ansitu. Don ya zama na aljani duk taurin kanshi da kuma yanayin halittan shi ya saurara ma alƙur'ani. Kai cikin 'yan adam wani irin mai taurin kai ne wanda kai alƙur'ani ba ya da alfarmar da zaka saurara mashi? Don haka Allah ta'ala ya ce falamma hadaruhu qalu ansitu, ko da suka zo inda ake karanta alƙur'anin nan sai suka ce a saurara. Falamma qudiya, lokacin da aka gama, kenan qudiya tilawatal qur'ani wa qira'atuhu, aka gama karanta alqur'anin nan kamar da Allah ya ce faqadahunna wallau ila qaumihim, sai suka juya zuwa ga jama'ar su munzirina, suna masu gargaɗi a gare su. To nan cewa sun juya suna masu gargaɗi, kenan sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada su su je su yi ma jama'an su gargaɗi. Nan ne malamai suke kawo maganan cewa to shi aljannu babu annabi ne cikin su, kuma babu wani manzo cikin su da aka taba aikawa. Domin nan an nuna cewa ga manzon Allah suka ji alƙur'ani, kuma ko da aka gama karatun ƙur'ani su sai suka juya su ma suna yi wa wato jama'ar su gargaɗi, suna karantar da su abin da suka ji na saƙon Allah. Kenan su babu annabi cikin su, babu manzo. Wasu malamai suka ce a akwai annabawa da manzanni cikin su. Suka ce ba ga alƙur'ani nan ba ya faɗi, ya ce ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. A ranar kiyama Allah zai ce ma aljannu da mutane, ya ku taron aljannu da mutane, shin manzanni ba su ɗora zo maku ba minkum daga cikinku, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta maku ayoyin Ubangijinku kuma suna maku gargaɗi game da haɗuwarku da wannan yinin? Sai su ce eh sun zo mun. To kaga kenan wannan ayat ta nuna manzanni da annabawa sun zo cikin aljannu ko? To amma Allahu a'lam, abin da ya inganci shine ɗayan magana ta malaman da suke ganin cewa babu wani manzanni da Allah ya tura ko wato annabawa cikin aljannu, domin aljani wato cikin zuri'a Iblisi ne, shi kuma Iblisi tsinanne ne, ita kuma annabta karama ce da rahama da albarka, babu alaka tsakaninta da tsinanne. Don haka kenan cikin zuri'ar Annabi Adam alaihi salamu ne Allah yake zaɓa. Annabta zaɓe ne, gata ne, daraja ce. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Don haka Allah ya ce yana zaɓe daga cikin mala'iku, yana zaɓen manzanni daga cikin mutane. Inda hadda aljanna da sai ya ce mana aljanna, amma sai ya ce yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan, sai aka gano manzanni cikin aljannu, cikin mala'iku ne da mutane ke da kai. Amma aljani Babu wani manzo cikin shi, babu wani annabi aljani da aka taɓa aikowa. Inda akwai annabi aljani da an kawo labarin shi cikin Qur'ani da da'awar da yamma mutanen shi, kamar yadda Allah ya ta kawo labaran sauran annabawa da manzanni, da yana cikin abu mai mahimmanci wanda Allah zai kawo labarin shi cikin Alƙur'ani. Don haka dai zahirin Alƙur'ani da kuma abin da dalilai suke nunawa shine cewa aljannu Allah bai sanya manzanni cikinsu ba, bai sanya annabawa cikinsu ba. Wasu malamai suna kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ba mu taɓa turo wani manzo ba gabaninka illa rijalan, sai dai mazaje, nuhi ilaihim, wanda muke yi masu wahayi, min ahli alqura, daga cikin ma'abutan garuruwa wanda suke cikin mazamana birane. Suka ce wannan ayat ta nuna kenan ba aljani manzo. Suka ce wasu malamai suka masu martani, suka ce ai ga ayat bata nuna ba aljani manzo ba. In kuna nihin rijalan da aka faɗi, ai cikin aljannu ma akwai rijalan. Ga yana Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Yanan kalmar illa rijalan nuhi ilayhim kadai ba ta isa a ce rijalan sai cikin mutane ke da kwai, domin ayat Qur'ani ka karara ta ce akwai rijalan cikin mutane, akwai rijalan cikin aljannu. Wasu malamai sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, wato da Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina, ba mu taɓa turawa ba gabaninka daga cikin manzanni, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face sai sun zamo suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaqi, kuma suna tahiya cikin kasuwannai. Kenan kaga nan wurin ya nuna aljannu ba su ciki, saboda wato manzannin da Allah yake turawa masu ɗabi'u ne irin na 'yan adam, suna cin abinci, suna yawo cikin kasuwanni. To da sauran dai dalilai wanda malamai suka yi ta lalakawa domin nuna cewa ba aljani manzo kuma babu wani annabi manzo da Allah ya aiko. Sannan kuma wannan ayan ma sun kawo hujja da ita, domin Allah ta'ala ya ce falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Da haka suka ce kenan akwai munziruna cikin aljannu, amma babu ar-rusulu, babu kuma al-anbiya. Qalu ya qaumana, Allah ta'ala ya kawo daga cikin wa'azin aljannu wanda suka yi wa junansu, suka ce ya ku jama'armu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, lalle mu mun jiyo wani littahi mai ban al'ajabi mai mahimmanci wanda an saukar da shi ne bayan Annabi Musa. To kaga saboda su harkon su harajin Alkur'ani a tarihin su kenan, wannan lokacin ne suka ji, sai suka gaya ma junansu suna cewa mun ji wani littafi wanda aka sabke shi bayan Annabi Musa. To kaga ba su kawo zancen Annabi Isa ba ko? Malamai sun ce me yasa ba su ce ba unzila min ba'di Isa, alhali bayan Annabi Isa ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo. Wasu malamai suka ce saboda su ba su san Annabi Isa ba, wataƙila Annabi Musa suka sani. Wasu malamai suka ce dalili shine saboda Annabi Isa wato an saukar mai da Injila ne, shi kuma Injila na Annabi Isa abin da ke cikin shi shine wa'azuzzuka da kuma maganganu waɗanda suke sa zukata su yi laushi, kenan na kyautata ɗabi'u, sannan kuma sai wani abin da ya shahi halak da haram wanda kaɗan ne cikin shi. Amma asali Injila ta zo ne don ta cike bayanin da Attaura ta zo da shi. Kenan ita cika mako ce, ba littafi ba ne mai zaman kanshi, cika mako ne na Attaura. Wannan ma yasa aka game tare da su lokacin da Annabi Isa ya zo, ba a yi watsi da Attaura ba kwata-kwata ba, ana aiki da ita, amma kuma sai an gama ta da Injila. Inan wasu wajaje da Attaura ta haramta wasu ababe, to Injila ta zo ta halatta, wal uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum. Saboda haka a taƙaice dai ita Injila cika mako ne na Attaura. Saboda haka watakilan yasa su aljannun ba su ma ambata Annabi Isa ba, saboda suna ganin madogara tushe shine Attaura, kuma Annabi Musa aka saukar wa ita. Don haka suka ce unzila min ba'di Musa, an saukar da ita bayan Annabi Musa. Wannan da yawa suna da irin wannan fahimtar har cikin mutane. Waraka ibnu Naufal lokacin da aka je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shi, ya ba shi labarin irin abubuwan da yake gani, sai ya ce wato hadhan namusul ladhi unzila ala Musa. Kaga sai ya ce wannan kam Shine wato abin sirrin nan wanda aka saukar wa Annabi Musa. Sai bai ka zancen Isa ba shi ma, saboda suna ganin cewa a tauran nan ita ce ginshiki, tare da cewa kuma shi Naufal addinin shi nasaranci ne, yana ya fi cancanta ya ambaci Isa kamin Musa, amma sai ya ambaci Musa. To irin haka nan ne su ma suka ce unzila min ba'di Musa, wato an saukar da shi bayan Annabi Musa. Musaddiqan lima baina yadayhi, mai gazgantar da abin da ke gaba gare shi, ya hadi ilal haqqi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, ma'ana yana ɗora mutane zuwa ga aƙidu na ƙwarai da ƙudiri wanda yake mai kyau lahiyayye, shine ya hadi ilal haqqi wa ila tariqin mustaqim, kuma yana shiryarwa zuwa ga tafarki miƙaƙƙe, ma'ana yana nuni zuwa ga ayyuka waɗanda suke ingantattu masu kyau masu kaiwa zuwa ga tsira. To wannan magana da aljanu suka faɗi nan na cewa shi alƙur'anin nan ya zo ne bil huda wa dinil haqq, da shiriya da addini na gaskiya. Alhuda malamai suka ce shine ilimi mai amfani, wato dinil haqq shine shi kuma al'amalu salih. Musulunci ya zo ne da ilimi mai amfani da kuma aiki na gari. To irin shine ya hadi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku jama'ar mu ku karɓa mai kiran Allah, ku karɓa mashi kiran shi, wa aminu bihi, kuma ku yi imani da shi, ku gazganta abin da ya zo da shi. Idan kuka yi haka, ya gafir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku daga zunubanku, wa yujirukum min azabin alim, kuma ya tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. A nan ne malamai suke cewa kenan su aljannu ba su shiga aljanna. Nan ma malamai sun kawo mas'ala aljani ya shiga aljanna ko ba zai shiga ba, wanda aka yi ta fama da daga wajen tattauna cewa aljani ya shiga aljanna ko bai shiga. Wasu malamai suka ce wannan ayat ta nuna aljani ya shiga aljanna, sai dai in ya yi aikin ƙwarai Allah zai gafarta mai zunubin shi ya tseratar da shi daga azabar wuta. In kuma bai yi aikin ƙwarai ba, Allah ba zai gafarta mai zunubin shi ba, sai ya tulla shi cikin wuta. Kenan shi rabon shi shine a mai gafara kawai ya tsira daga wuta, shine sakamakon da za a ma aljani. Suka ce amma ba zai shiga aljanna ba. Wato hujja kawai wannan aya, saboda ayar bata ga aljani ya shiga aljanna ba. To wasu kuma malamai suka ce a aljani zai shiga aljanna in yayi aikin ƙwarai, domin wannan ayar da ta ce ya gafir lakum min dhunubikum wa yujirikum min azabin alim kadai, ai duk wanda aka ma haka a lahira aljanna za a kai shi. Domin kamar faɗin Allah ta'ala ne da ya ce annabi Nuhu ya ce ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ibudullaha wattaquhu wa ati'un, sai ya ce ya gafir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Ai shi ma bai ce masa za su je aljanna ba, kuma an san za su je aljanna mutanen annabi Nuhu. Kenan ba dole ba ne ba sai an kawo zancen shiga aljanna, kamar yanda wato faɗin su haka kadai baya lizumta cewa babu zancen shiga aljanna ga aljannu. Don haka abin da ke zahiri, aljani ya shiga aljanna idan yayi aikin alheri. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi ya kira mutane da aljannu gaba ɗaya, wanda ya aikin alheri Allah zai mai kyaukyawan sakamako ya kai shi aljanna, wanda kuma domin kuma lokacin da Allah ya huddo Annabi Adamu daga aljanna da Iblis aka hurgaɗo su daga sama suka yi ƙasa, Allah ta'ala da ya ce ihbita minha jami'a, sai ce min ba'dukum li ba'din adun. A suratul baqara ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, a duk lokacin da shari'a ta zo maku daga wajena, malamai suka ce ma'anan shi shine duk lokacin da na turo manzanni tare da sako da littattafai, faman tabi'a hudaya, to duk wanda ya bi wannan shari'aitawa fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sannan Ibn Kasir Allah ya mai rahama ya ce wasu malamai sun ce aljani zai shiga aljanna, sun kafa hujja da wasu ayoyi na Alkur'ani. Ya ce amma ayoyin da suka nuna ƙarara aljani zai shiga aljanna, ya ce shine suratul Rahman da Allah ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tuka, ya ce wa min dunihima jannatan kun wa liman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangijin shi yana da wasu aljannatai guda biyu. Ƙarshe kuma sai ya yi magana da aljani da mutum ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kuma ya tabbata cewa wannan surai manzon Allah ya yi wa aljannu wa'azi da ita, ya karantar da su. Kenan sai ya nuna duk abin da ke ciki kamar yadda ya shahi mutane ya shahi aljannu.
Kuma babban abin da ya nuna haka shine domin cikin surai duk in an yi magana sai an ma aljani da mutum tambaya. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To inda bai shahe shi ba, ba za a fuskantar da tambaya zuwa gare shi ba. Sannan daga cikin abin da yake nuna cewa aljani in yi aikin kirki zai shiga aljanna shine Allah ta'ala ya ce lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan. Ya ce su matan aljanna wani aljani bai taba taba su ba ko wani mutum gabanin yan aljanna. To in ba ya shiga, me ya kawo zancen shi ma? Me ya kawo zancen cewa bai taba taba su ba? Don haka cewa lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, wani aljani ko wani mutum bai taba taba su ba gabanin yan aljanna, to yana nuna kenan ashe aljanin shi ma zai shiga aljanna. Sai wasu malamai suka ce eh, lalle mun gamsu aljannu sun shiga aljanna, amma dai ba ƙure ba. Sai suka ce aljannu za su shiga aljanna, sai dai idan sun shiga za su tsaya daga baki-baki, wasu kuma za a maida su kote-kote na aljanna, can gehe-gehe na aljanna, nan za su rayuwa tsawon rayuwansu. To akwai maganganu da yawa na malamai bisa kan aljannu da mutane a gidan aljanna. A wasu maganganun duka ba su da dalili, kamar irin maganganun da ke cewa cikin aljanna mutane za su ɗora ganin aljannu, amma su aljannu ba za su ɗora ganin mutane ba. Kenan kamar yadda aljannu ke ganin su nan duniya, to a aljanna su mutane za su ɗora ganin su, su kuma ba za su ɗora ganin su ba. Da ire-iren waɗannan na maganganu da mutane suke ta kawowa wanda suka shahi mutane da aljannu, Allahu a'lam. Allah ta'ala ya ce wa man la yujibu da'iyallahi, suka faɗawa jama'ar su cewa duk wanda bai karɓa wa mai kiran Allah ba, falaisa bi mu'jizin fil ard, to ba zai buwaye Allah ba a bisa ban ƙasa, wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma ba su da wasu majibanta koma bayan Allah, ulaika fi dalalin mubin, wannan suna cikin bata, bata wanda yake mabayyani. Na'am.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Allah ta'ala ya ce awalam yarau, shin ko ba su gani ne, annallaha allazi khalaqa samawati wal arda, lalle Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, walam ya'ya bi khalqihinna, kuma bai gaji ba da halittar su, bi qadirin ala an yuhyiya al mauta, mai iko ne a bisa ya rayar da matattu, bala innahu ala kulli shay'in qadir, eh lalle shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa yawma yu'radu allazina kafaru ala an-nar, kuma ranar da za a bujuro da kafirai akan wuta, alaysa hadha bil haqq, shin wannan ba gaskiya ba ne? Qalu bala wa rabbina, sai su ce eh, muna rantsuwa da Ubangijinmu gaskiya ne. Qala fadhuqul azaba, sai ce to ku dandana azaba, bima kuntum takfurun, saboda kafirci da kuka kasance kuna yi. Fasbir, ka yi haƙuri, kama sabara ulul azmi minar rusul, kamar yanda ma'abuta ƙwazo na manzanni suka yi haƙuri, wala tasta'jil lahum, kuma kar ka yi masu gaugawa. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna, kamar wato kwatankwacin yinin da za su ga abin da ake yi masu alƙawali, lam yalbasu, ba su zauna duniya ba, illa sa'atan min nahar, sai dai wani ɗan lokaci na yini. Balagun, wannan alƙur'ani isarwa ne, fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun, shin ko akwai waɗanda ake hallakarwa in ba mutane fasikai ba? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allah ta'ala ya ce shin masu musu game da tashi bayan mutuwa, waɗanda suke ganin Allah ba zai iya tado su ba, Bayan sun mutu? Shin ko ba su ganin Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai bai gaji ba game da halittar da ya yi masu? Shi mai iko ne akan ya rayar da matattu. Wannan kuma ciki akwai martani ga mutane guda biyu. Mutane na farko su ne wanda ba su yarda ba za a tashi bayan mutuwa. Allah yana tunatar da su cewa la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittar sammai da ƙasai ta yi girma akan halittar mutane. Kenan tunda Allah ya halicci sama ya halicci ƙasa, to bai kamata ba wani ya ɗora kwankwanton ya iya tado shi bayan mutuwa. Na biyu, ciki akwai martani ga Yahudawa wanda suka ce Allah ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, sai ya tsaya ya huta bayan ya gaji ya sha wahala, a kwana na 7 sai ya tsaya ya huta. Na haka su ma suka ɗauki wannan yinin hutu, wato shine yinin da Allah ya huta, ra'sar sarsam ɗigo, suka ce shine yinin da Allah ya huta bayan ya gama halittar sammai da ƙasai. To sai Allah ta'ala ya masa martani ya ce Allah ya halicci sammai da ƙasai wa lam ya'ya bi khalqihinna, amma bai yi wani gajiya ba da halittar da yi masu, kamar yadda ya ce wa laqad khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Ya ce haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu a cikin kwana 6, kuma babu wata gajiya da ta shahe mu. Allah ta'ala babu wata gajiya da yayi, bal Allah mai iko ne akan ya halicce su ƙasa ga haka, amma ya halicce su dai cikin kwana 6 saboda ya karantar da halittun shi bi sannu sannu cikin al'amurra. Wato don haka Allah ta'ala ya ce wa lam ya'ya bi khalqihinna, bai gaji ba da halittansu, bi qadirin, mai iko ne shi ala an yuhyil mauta, kamar ayar da take cikin suratul Isra'i, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi fa aba adh-dhalimuna illa kufura. Allah ta'ala ya ce bala innahu ala kulli shay'in qadir. Eh, haƙiƙan shi Allah mai iko ne a bisa dukkan komi. Komi ma Allah yana da iko akan shi, da abin da yayi da amma abin da bai yi ba, duka Allah yana da iko akan komi. Wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nar. Allah ya ce kuma ranar da za a bujiro da kafirai akan wuta, za a ce masu alaysa hadha bil haqq, shin wannan ba gaskiya ba ne? Afasihirun hadha, shin wannan sihiri ne? Am antum la tubsirun, ko ba ku gani ne? Ba gaskiya ba ne wannan abin da ake faɗa maku. Qalu bala wa rabbina, za su ce eh muna rantsuwa da Ubangijinmu lalle gaskiya ne. Da haka a nan kamar yadda Allah ya ce yawma idin yatazakkaru al-insan wa anna lahu dhikra, a wannan yinin dan adam zai wa'aztu, duk wani wanda yake ƙaryata Allah to ran nan sai ya tabbatar. Qala fadhuqul azab, sai Allah ta'ala ya ce masu to ku ɗanɗane azaba ta wuta, bima kuntum takfurun, saboda abin da ko kasance kuna aikatawa na kafirci. Sai Allah ya ce ma annabin shi fasbir, kai haƙuri. To da fa an ce ma kai haƙuri akwai aiki, an sha wahala ko? Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka sabakar mai da wannan aya ya ce ma Aisha radiyallahu anha, ya ki Aisha, iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su da wani kaso cikin duniya. Don haka duniya ba ta ma yi daidai ba a ce iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna kwaɗayinta ko suna son wani abu ciki. Ya ce Allah ya riga ya bani labarin manzanni waɗanda suka gabata sun sha wahala kuma sun yi haƙuri, kuma ni ma ya mani umarni in yi haƙuri. Manzan Allah ya ce kuma zan yi iya ƙoƙari na tare da neman taimakon Allah. Don haka zan yi haƙuri da duniya game da duk abin da kuma ya faru cikinta. Tun da Allah ya ce ma annabi fasbir, ka yi haƙuri, yanan kaga zancen cewa akwai matsala ne ko? Domin duk mutumin da aka ce wa na yi haƙuri, to an riga an gama da kai. Da an ce ma yi haƙuri, to matsala ta gama abkuwa. A sha wahala, an cuce ka, an shiga haƙƙinka, an zalunce ka, an tauye ka. To don haka yanzu abin da ake buƙata gare ka, kai haƙuri. Kenan da an ce ma ai haƙuri, to duka wannan labarin ka san da akwai shi cikin kanka. Kakka tsaya buƙatar kuma a yi dalla dalla, ana nihi an yarda ka sha wuya, amma dai ai haƙuri. Allah ta'ala ce fasbir kama sabara ulul azmi, ka yi haƙuri kamar yanda ma'abuta juriya na manzanni suka yi haƙuri. Ulul azmi su ne waɗanda suka yi ma'abuta azama. Al'azm larabci shine ƙarhin himma da ƙarhin niyya, waɗanda suke ulul azmi ne. Kenan minar rusul, daga cikin manzanni. To nan su wane ne waɗannan masu ƙarhin himma, masu juriya cikin manzanni? Malamai suna da maganganu guda biyu a kansu. Magana ta farko shine malaman da suka ce Ulul azmi minar rusul dukkanin manzannin Allah ake ni. Kenan kai haƙuri kamar yanda dukkanin manzannin Allah suka haƙuri. Suka ce minar rusul nan min tabi'idiyya ce, min abin nan jinsiyya ce. Kenan ba tana nihin wani ɓangare cikin su ba, tana nihin wato jinsin manzanni gaba ɗaya, kamar yanda ma'abuta juriya daga cikin manzanni suka yi, kenan kai ma ka yi. Zai zama da dukkanin manzanni suna da wannan sifai. Wasu malamai suka ce a'a, ayoyin Qur'ani fa sun nuna ba duka ba ne, domin Allah ta'ala ya nuna akwai annabi Yunus a cikin suratul Qalam. Allah ya ce manzan Allah wala takun ka sahibil huti, kar ka zamo kamar ma'abucin kihi, idhnada wa huwa makzum, lokacin da ya roki Allah yana mai hadiyar bakin ciki. Kenan saboda annabi Yunus bai yi haƙuri ba, ya tsaya tare da mutanen shi kamar yadda Allah ya mai umarni, ko da suka ƙi karɓa wa'azin shi suka ƙiya, kawai sai ya huta ya ce azaba tana nan tahi. Su kuma ko da suka ga ya tahi, dama sun karanta a tarihuka cewa da yin annabi ya bar gari to azaba tana zuwa. Duka sai suka hirgita, suka ga kai ya fahita ya bar gari, la ila, dukkan su suka fito bayan gari da su da dabbobin su da talakawan su da masu arzikin su, duka suka fito suna kuka, suka nuna ma Allah sun tuba ba su karawa. Allah ya karɓi tuban su ya yahi masu. Shi kuma annabi Yunus da ya huta kame a mai umarni, Allah ya jarraba shi can bisa hanya, domin da ya huta ya hau jirgin ruwa zai hau teku ya ƙetare, sai Allah ta'ala ya jarraba shi, ya sa wato mutanen gari suka ce to mutane sun ma jirgin ruwan nan yawa, dole sai an hudda wasu. Aka ce to wa za a huddawa? Aka ta rigima, aka ce kawai a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗo kansu kawai a hudda su. Annabi Yunus yana cikin wanda ƙuri'a ta faɗa kansu. Aka kama shi talla talla talla, aka wurga cikin ruwa. Ana tulla shi cikin ruwa, wannan Allah ne ya ga dama a mai haka saboda jarrabawa. Ko da aka tulla shi cikin ruwan nan, kai daidai da wani shirgegen kihi ya buɗe baki kawai sai ya loma da shi. Yana yin loma da shi kamar ya koma can ƙasar ruwa ya yi zaman shi. Wasu malamai sun ce bayan ya je ƙasar ruwa ma sai da ya nemo wani duci ya azama kanshi. Ya malmala wani duci ya ƙara ɗorawa a kan kanshi. Don haka annabi Yunus ya tsaya cikin wannan cikin nashi wasu 'yan kwanakai ko kamar da suratul Saffat ta tabba da labari. Allah ta'ala ya ce annabi Yunus Allah ya tausaya mashi saboda mutum ne mai yawan tasbihi. Falaula annahu kana minal musabbihin, in ba dan da ya kasance daga cikin masu yawan tasbihi ba, lalabi fi batnihi, da ya zauna cikin cikin shi ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar da za a tado mutane. Allah ya ce amma dalilin tasbihin da yake yawan yi ma Allah, fa nabadnahu bil ara'i, sai muka watso shi a sarari, wa huwa mulim, yana abin zargi ko wa huwa saqim, yana cikin rashin lahiya. Dole ya rashin lahiya, kai zama cikin cikin kihi ko awa guda kai cikin cikin kihi akwai matsala, balle wato ka zauna wasu 'yan lokuta, Allah kaɗai ya san ko kwana nawa ya cikin ciki. Da haka Allah ta'ala ya fitar mai da wata itaciya min ya ko wadda da ita ce ya ɗora magani har ya warke game da wannan ciwo nashi. Kuma Allah ya gayi addu'ar da yana cikin cikin kihi ya roki Allah. Kaga cikin gwaninta Allah sai Allah ya sake shi haɗe shi kuma bai mutu ba, kuma ci gaba da rayuwa cikin cikin shi. To don haka wannan Allah ya faɗa wa annabi cewa kar ya yi koyi da annabi Yunus ko kenan ya nuna shi baya cikin ulul azmi minar rusul, domin in yana ciki ba a cewa wala takun ka sahibul, kakka zama kamar shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya faɗi a suratu Taha ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Allah ta'ala ya ce annabi Adama ba a samu azama gare shi ba, kenan baya cikin masu juriya shi ma ko, domin an hana shi ya ci itaciya kuma ya ci. Don haka Allah ta'ala ya nuna wa'annan annabawan ba su cikin ulul azm. To don haka ulul azmin nan kenan dole dai wasu ne ke bantattu. Shi yasa mahi yawan malamai suka ce ulul azmi annabawan nan guda biyar ne: annabi Nuhu alaihi salam, da annabi Ibrahim alaihi salam, da annabi Musa da Isa, sai cikamakon su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗe su cikin ayoyi guda biyu a suratul Ahzab: wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam, da kuma cikin suratul Shura shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi, sai ya zano su. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusul. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Allah ta'ala ya ce kar ka yi masu gaugawa.
Ana kar ka yi gaugawar roƙon azaba ta sabka a kansu, kamar yadda Allah ce fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida, ka yi wa kafirai jinkiri, ka masu jinkiri ɗan lokaci kaɗan. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna, Allah ta'ala ya ce kamar wato kwatankwacin yanda za su ɗora ganin yinin da ake masu alƙawali. Ma'ana idan alƙiyama ta zo, yanda za su ɗora ganin rayuwarsu ta duniya, za su ga lam yalbasu illa sa'atan min nahar, su ba su zauna duniya ba sai wani ɗan lokaci na yini. Wannan kamar ayar da take ƙarshen suratul nazi'at ce, na Allah ta'ala ya ce ka annahum yawma yarawna lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Kamar yanda za su ga wato lahira, za su ga su ashe ba su ma zauna duniya ba, wani ɗan lokaci ne na marece ko kuma lokaci na hanci. Wanda ya kowa yawan shekaru a duniya, shi zai dawo yana kallon shi billahi lazi awa guda ce yayo duniya. To ina ga wanda shi rayuwar shi ba doguwa bace, shi zai ga kenan kamar kyautawa ce da bismillah kawai aka kai shi duniya ya dawo. Saboda in mutum ya yi kwana guda a lahira zai gane rayuwar duniya lalle ba komi bace. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Allah ya ce yini guda a wajen shi to kamar shekara 1000 ne wanda muke lissafawa. Sai wato yini guda na alkiyama sai ya kai kwatankwacin kwanakai na duniya a tattara su a yi shekaru a yi watanni, sai sun kai shekara 1000, to lokacin yake daidai da kwana guda na lahira. To kaga an ka ce mutum ya shekara ɗaya a lahira, ai ba karaman jimawa ya ba kenan ku. Haka Allah ta'ala ya ce idan an zo lahira za su ga zamansu na duniya kamar dai ba su zauna ba illa sa'atan, sai dai wani ɗan lokaci kaɗan min naharin na yini. Balagun, Allah ya ce hazal qur'an balag, shine ma'ana taqdir balag. Wannan kenan khabar ne, mubtadan shi shine haza. Wannan alqur'anin wato isarwa ne, kamar yadda alqur'anin da kanshi ya tabbatar haza balagun linnasi waliyunzaru bihi, kamar yadda Allah ta'ala wato ya maimaita haka wajaje da dama. Kenan alqur'anin nan isarwa ne, sako ne wanda ake isarwa zuwa ga mutane. Fa hal yuhlaku, shin akwai wanda ake hallakarwa bayan Allah ya turo alqur'ani an isarwa mutane da saƙon da ke ciki? Akwai wanda yake zama hallakakke dan wuta illa alqaumul fasiqun, in banda mutane fasikai waɗanda suka kangare suka ƙi wa Allah da'a bayan hujja ta riga ta tabbata a kansu. To wannan shine ƙarshen suratul Ahqaf. Insha Allah ta'ala karatunmu na gaba sai mu tashi sabuwar sura, ita ce suratul qital. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu su yana musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.